Mai da kanta jikin kujerar motar kawai tare da binsa da kallo. Ta ce, "Sai a yanzu na san ko menene soyayya, tunda na ga masoyin da ko a tarihi ban taɓa jin irinsa ba. Ya Allah, ina roƙonka ka kawo wata ƙaddara da za ta sa ni ma na tabbatar masa duk duniya ba wanda ya fi ni san shi." Ya girgiza kai tare da cewar, "Na daɗe da yarda da ke, amma dai ki sani cewa na haƙura da komai nawa ne saboda ke. Ke ce dai fatana, burina, muradina, ƙarfin gwiwata, kuma komai tawa. Amana ta wanda ya fi kowa yarda da ni a duniya ita ce ta fi cancanta na riƙe, don haka babu rabuwa tsakanina da kai duk rintsi da wuya." Ta faɗi hakan yayin da yake binta da kallo cikin murmushi ya ce, "I believe in you." Da sauri ta karɓa tare da cewar, "I believe in you too." Ya kaɗa kai tare da cewa, "Yanzu bari mu fara zuwa nan ɗan koli store mu yi sayayyar da za mu tafi da ita, sai mu wuce ko?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, ya taka motar ya wuce. Ita kuwa bin ilahirin gidan ta yi da kallo lokacin da gaba ɗaya take masa kallon ƙarshe cikin yanayin da ba za ta sake dawowa ba. Cikin nishaɗi da walwala suke zazzagayawa, kai tsaye suka shiga zaɓen kayayyakin ba tare da wani jinkiri ba, suka ɗauki duk abin da suke buƙata na musamman, musamman ma ita da ake yin sayayyar don ita. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ɗan madaidaicin keken store ɗin da ake ɗaukar kaya da shi ya cika fal, wanda hakan ya tabbatar da kayan da suke buƙata. Suka wuce zuwa wajen biya. Bayan sun kammala komai ne kuma suka fito zuwa waje kai tsaye ga inda motar tasu take. Cikin tafiyar ne ta ce, "Mun jibgo kaya da yawa fa, wannan kaya sai ka ce nan mutum 10." Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Ai ke ɗin ɗaya tamkar da 10 ce, don haka babu wani aibu a ciki." Ta sake bin kayan da kallo tare da cewa, "Ga su kuma kaya masu kyau da tsada." Ya katse ta tare da cewa, "Ai koma menene, kin cancanci hakan, kuma ke ma mai kyau ce, don haka komai naki zai zama da kyau. Ya kamata duk abin da zai tarayya da ke ya zama mai kyau. Don Allah ka daina ziga ni haka fa, kada ka sa ni je na ɗauki girman kai na ɗora a kaina na fara tunanin ni wata ce." Ya yi murmushi daidai sanda suka ƙaraso jikin motar, ya buɗe ƙofar motar tare da cewa, "Ke wata ce mana, tunda ke ce sarauniya a fadar zuciyar Abbas. Don haka ki yi ƙwambo iya ƙwambo, ki yi taƙama saboda babu kamar ki." Ta yi dariya kawai tare da shiga motar, ya mayar da ƙofa ya rufe tare da niyyar kewayowa zai shiga. Daidai lokacin ne wayarsa ta ɗau ƙara. Shigowar kiran ya sa ya tsaya tare da zaro ta a aljihu, ya yi arba da sunan Imran. Kamar ba zai ɗaga ba, amma sai ya ɗaga tare da shiga motar, ya juya ya jingina da ita. Maganar da ta fara dokar kunnensa ita ce, "Na ɗauka cewa haukan naka ƙarami ne, ashe ba ƙaramin hauka ne ke damun ka ba, babba ne. Ka taimaka, idan za ka gane gida, to ka dawo gida mu kai ka asibiti domin yi maka magani. Ƙwaƙwalwarka ta samu matsala, yana da kyau mu je a duba ta. Saboda tabbas ba a cikin hankalinka kake ba yanzu, Abbas." Abbas ya ce, "To kai meye ne na kiran wanda ya haukace kuma a waya? Kaga kenan dukkanku kun zama mahaukata da kai da shi. Abbas, ka buɗe idonka, ka buɗe zuciyarka. Ƙuruciya da wauta da kuma hauka tana neman yaudarar ka fa. Kada ka aikata abin da kake shirin aikatawa, ka yi sauri ka koma gida." Imran ya faɗi haka. Abbas ya girgiza kai tare da cewa, "Kamar yadda ka san in an mutu ba a dawowa, to haka ba zan taɓa dawowa gare ku ba." Cikin takaici da fusata gami da tsawa Imran ya ce, "Lallai ka cancanci a kira ka wawa na ƙarshe, sakare kuma mahaukaci gaba ɗaya.
Saboda girman kanka da girman haukanka ya wuce wadda ma ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka. Ka rabu da iyayenka don kawai saboda wata ya mace? Wacce alaƙa ce tsakaninka da ita da za ka aikata haka saboda ita? Cikin ɗaga murya Abbas ya ce, kwatankacin dangantakar da ke tsakanin rai da numfashi shine alaƙar da ke tsakanina da ita, wadda sai dai ɗaya sai da ɗaya sannan ɗayan zai iya wanzuwa. Kada ka ƙara ɓata wa kanka lokacin wajen kirana, saboda za ka ƙara samu baƙin ciki ne da takaici, kuma ba za ka ƙara samuna ba har abada. Ya katse wayar tare da juyawa ya buɗe motar ya shige ya tayar. Ya juyo ya kalle ta ya mai da kansa cikin nutsuwa ta ce, wai Imran, akwai wata alaƙa ta jini tsakaninka da shi ne? Abbas ya girgiza kai tare da cewa, a'a, babu alaƙa ta jini tsakanina da shi, kawai dai mun kasance abokan juna ne tun daga ƙuruciya. To kuma lokacin da iyayensa suka rasu sai ya zama na mu ne gatan shi, shi yasa kowa yake ɗauka cewa ‘yan uwa muke da shi na jini. Ni kuma kaga na tsane shi. Ya taka motar ba tare da ya kalle ta bai ce, saboda me kika tsane shi? Ta girgiza kai tare da gyara zama da cewa, saboda baya son kasancewar mu ni da kai, ni kuma ina kin duk wani abin da ke son raba ni da kai kamar yadda nake kin mutuwata. Ya kaɗa kai tare da cewa, kamar mu iri ɗaya, hangen mu iri ɗaya, tunanin mu iri ɗaya, komai namu iri ɗaya, su ne suka sa muka yi matuƙar dacewa da juna. Suka kalli juna cikin murmushi iri ɗaya sak ya tashi a fuskarsu. Kai tsaye kuma can muka dosa, da fatan adres ɗin gidan nakun yana hannunki. Gyaɗa kai ta yi tare da gyara zamanta. Ya tashi motar da gudu ya bi hanyar da ta yi yamma sambal. Kai da gani fa ka san tafiyar da yake son yi doguwa ce. Tun suna tafiya suna hira har suka daina. Da tafiya ta yi tafiya ma Maryama bacci ta fara yi. Bayan kamar awanni 2 sanda ya zamana ba gida gaba ba gida baya, sai daji kawai da suke ta ƙara ratsawa. Tun daga nesa Abbas ya hangi alamun cincirindo kamar na turawar motoci, abin da ya bashi mamaki kenan. Dole ta sa ya fara neman sassautawa, wadda gudun da yake yi ne ya sa ya nemi ragewa. Sai kuma da ya ƙara so wurin sannan ya fahimci abin da ke faruwa. Gate ne aka sassaka, wato 'yan fashi. Tun daga nesa suke ta saita masa bindiga tare da ya masa nunin lallai ya dakata. Bisa dole kuwa ya tsaida motar, wadda hakan ne ya tayar da Maryama daga barcin da take. Sai saurin zaro idanu tare da ƙoƙarin ƙwala ihu, amma ya dakatar da ita. Zuwa can 'yan fashin suka zagaye dukkanin motocin waɗanda suka kasance da yawan gaske, ga kuma tsayi da suka haɗa na goslo. Ga dukkan alamu kuma ƙarfin da ke tare da su ba kaɗan ba ne. Zuwa can shugaban nasu ya fara magana cikin ɗaga murya tare da cewa, kowa ya san buƙatar abin da muka fito nema kuma a kansa. Ba za mu yi sassauta ba, ba za mu saurara ba. Ba mu da imani, za mu yi kisa, ba komai ba ne a wajen mu yin kisa. Amma idan kowa ya bi dokar mu, to babu wadda za mu kashe. Abu na farko, dokar mu ta farko shine dole kowa ya ba mu duk kuɗin da ke tare da shi. Doka na biyu, idan kuna tare da mace, to ita ma za ku ba mu ita don biyan buƙatar mu, ko da na tsawon minti 30 ko awa 1. Doka ta uku kuma, za mu fito da kowa ne ɗaya bayan ɗaya. Maganar ta da ki ƙwaƙwalwan Abbas da zuciyarsa. Nan da nan zuciyarsa ta wani bugawa da ƙarfi kamar za ta fito. Ya dubi jakan miliyoyin kuɗin da ke tare da shi. Kana ya juya cikin firgici. Ko yaya za ta kasance? Lallai akwai babban matsala.
Ku biyo ni cikin wannan ƙayataccen labarin don jin yadda za ta kasance. Ku kasance da ni koyaushe don jin daɗaɗɗen labarai da nishaɗantarwa. To, ya mai da kallonsa ga inda 'yan fashin nan suke, tuni sun fara aiwatar da aikinsu. A kan motar farko suka fara. Idonsa ya kai ga rantsatsun bindigogin da ke hannunsu. Ya tabbatar ba babu wata mafita da yake da ita a halin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ya yi saurin faɗa kenan tare da dukan steering mota. Ya juya suka sake haɗa ido da Maryama. A hankali fuskan Maryama ta ci gaba da canzawa zuwa mummunan yanayi. Hawaye suka taru a idanunta lokaci guda kuma suka gangaro zuwa kumatunta. Ta ɗora hannayenta biyu bisa kanta tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace." Ta rushe da matsanancin kuka. Shi ko idanunsa ne kawai ke zagaye zagaye ta ko'ina gami da kaiwa da komowa cikin yanayi na ruɗu. Zuwa can ya juya da kansa zuwa bayansa tare da ɗago kai kamar wadda ya dawo daga nazarin wani abu. Ya yi ƙasa da kansa kamar mai raɗa ya ce mata, "Kin gane, za mu gudu a nan yanzu nan kuma." Da sauri ta ɗago kai ta ce, "Guduwa fa ka ce? Ka san ganganci ne hakan babba ko? Ba ka ganin bindigogin da ke hannunsa ne, hannunsu? Kuma da sun ga mun gudu harbi za su yi, ba za mu taɓa tsira ba fa." Gudun hawayenta suka ƙaru, ya kaɗa kai tare da cewa, "Za mu tsira. A nan bayan mu kaɗan akwai wani duhuwa, idan muka shige ciki babu wadda zai iya ganin mu. Zan kwantar da kujerun motar nan, za mu yi baya mu fita. Da zaran mun shiga duhuwan ba za su gan mu ba. Cikin sanda za mu tafi, muna zuwa saitin duhuwan tare za mu shige ciki da gudu. Muddin muka yi haka za mu tsira, shikenan." "To ita motar fa?" ta sake tambayarsa. Ya girgiza kai tare da cewa, "Ki bari kawai, barinta za mu yi ana. Da a ce su ci mutuncinki, su tozarta ki a gabana a kan idona, gara na haƙura da motar da dukiyan." Ya jawo jakarsa tare da buɗe ta ya ce, "Kin gani? Waɗannan kuɗaɗe ne da na ɗibo mana su, na tanadin su masu yawan gaske. Idan har muka tsira da su, to za mu iya sayan motocin da suka fi wannan, ba ma mota ɗaya ba." Ya yi shiru cikin binta da kallo ya ce, "Kin shirya mu tafi?" Daga kai kawai ta yi. Ya danna wani madanni, take kujerun suka kwanta. A hankali kuma suka je zuwa bayan buɗin suka fice. Ya mayar da su cikin nutsuwa, ya rufe buɗin a hankali tare da juyawa suka yi ƙasa game da fara tafiya cikin sanda. Kasantuwar hankalin 'yan fashin kaf rankatakaf kacokan yana kan motar da suke aiki kafin su iso na sauran, hakan ya sa ba su lura da abin da ke faruwa ba, don ko kaɗan ba su taɓa kawowa hakan zai faru ba. Sai da suka zo setin duhuwar nan, wurin da bishiyoyin suka cakuɗe da juna. Da yake wurin ya kasance da duhun gaske, da gudu kuma suka sauka daga titin zuwa cikin dajin. Ba ƙaƙƙautawa suka yi ta gudu ba tare da la'akari da cewa ƙungurumin daji suke ƙara tura kansu ba. ‘Yan fasin sai da suka gama da dukkanin ilahirin motocin sannan suka iso motar da su Abbas suke, inda suka bari. Duk suka zagaye ta da bindigogi. Tulelen ogan ya dubi sauran ya ce, "Allah ya sa wannan motar akwai mace, ko zan ɗan mai da kwalamata. Sauran motocin nan duk zallan gardawa ne a cikinsu, sai ka ce wani abin tashin hankali." Ya kai ƙarshen maganar da kiran sunan ɗaya daga cikin yaran nasa da ƙarfi. Ya amsa tare da cewa, "Sai oga, buɗe ta ka fito min da su." Tun kafin ya rufe bakinsa a fusace, wadda aka baiwa umarnin ya tinkari motar tare da buɗe ta da ƙarfi. Sai da ya yi saurin ja da baya a tsorace tare da cewa, "Wai oga, ya aka yi? Babu kowa a ciki fa." "Duba dai da kyau." Ya faɗi haka yana mai ƙarasowa ga inda take, ya leƙa ciki shi ma.
Oga, ko dai motar aljanu ce? Duk suka kyalkyale da dariya. Ogan ya ce, ta ji banza, wani aljani ne zai taho da mota? Kawai dai masu ita sun tsorata ne da mu sun fita sun gudu. Baka ga an kwantar da kujerun ta baya ba ne? Oga, mu bi sawunsu mana, mai yiwuwa ba su yi nisa ba, ba za mu rasa su ba. Kuma da alama tun da suka gudu akwai maƙudan kuɗi a hannunsu, tun da kaga sun gudu sun bar mota mai kyau mai tsada irin wannan. Ɗaya daga cikinsu ya saurin faɗa. Gabjejin ogan nasu ya ce, kada garin neman gida a rasa ido, ku ƙyale su kawai. Ai mun samu iya abin da muka samu, ku ɗebo mana dukiyar duka ku zuba mana a wannan motar, da ita za mu tafi, ita ma ta zama tamu. Ya fara ƙyalƙyale dariyar ƙeta da mugunta wadda duk sauran 'yan fashin su ma suka ɗauka. A daidai wannan lokacin ne falon can gida kuma ya cika da baƙi waɗanda suka yi alkawarin zuwa a yau. Kowanne daga cikinsu ya zuba tagumi cikin takaici. Dattijuwar da ta ɗara sauran shekaru, wadda ta kasance mahaifiya ga Alhaji Abdulmuminu, ta ce, yanzu kenan zuwanmu ya zama a banza kenan. To ya gudu, Alhaji ya ba ta amsa. Cikin fusata ta ce, to wane ne ya ce ka bar shi ya tafi? Ɗanka kan wannan ƙaramin dalilin har ka kore shi daga gidanka? Wani irin shiririta ne wannan? Alhaji ya gyara zama ya ce, inna, idan fa baki manta ba, wannan alkawari ne tsakanina da ɗan uwana kafin rasuwarsa cewa za mu haɗa ɗana da ‘yarsa aure. To alkawarin banza? Inna ta faɗi haka tare da ɗorawa da faɗin, tunda baya so ba sai a haƙura ba. Ni idan ka bar ni na ɗauka cewa duk yaran sun yarda sun amince da junansu. Har muka ɓata lokacin tahowa? Kai idan da na san haka za ta faru sanda ka ce za ka taho birni, da na hana ka zama saboda abin da ya faru yau. Ya kamata ka rinka tunani, kai fa yanzu uba ne ba yaro ba. Alhaji ya ɗan kwantar da kai tare da cewa, Allah ya huci zuciyarki kuma ki haƙuri. Ya dubi Safiya tare da cewa, shiga da su ciki. Duk suka miƙe, mahaifiyar tashi ta miƙe tare da cewa, amma a yau za mu koma. Lallai duk inda jikina yake da gajiya ba zan zauna ba. Haka kuma kai ma ina sanar da kai, duk inda jikana yake a nemo shi lallai ya dawo gida, kuma a bar shi a wuri wacce yake so. Ka ji na faɗa maka. Wannan umarni ne nake baka matsayina na mahaifiyarka. Suka wuce dukkaninsu zuwa ciki, yayin da ya miƙe zumbur ya fara kaiwa da komowa cikin falon. Gudu suke iya ƙarfinsu tamkar ransu zai fita. Sai da suka shafe fiye da minti 30 suna gudu, sannan bisa dole suka tsaya tare da zubewa ƙasa suna haki, ba wanda a cikinsu ya iya gane a ina suke ma, saboda sun fita daga hayyacinsu. Sai da suka shafe tsawon kusan mintuna 20 a ƙasa, sannan da sauri Abbas ya miƙe. Ya bi inda suke da kallo cikin ƙungurmin daji ne, gabas da yamma, kudu da arewa, babu hanyar fita daga cikinsa. Ya juyo suka dubi juna da ita tare da tambayar ta cewa, za ki iya gane hanyar da muka biyo? Ta girgiza kai cikin alamun a'a ba tare da ta iya magana ba. Ya taka ya tsaya yana mai bin wajen da kallo ya ce, yau ga mu a wata duniya. Wayyo Allah, gaskiya Abbas ya kai masoyi na gaskiya. To Allah ya raba mu da irin wannan soyayya. Ya ci gaba da tafiya yana mai zazzagawa sashi zuwa sashi na wurin kamar mai ƙoƙarin nazarin wani abu. Zuwa can ya tako tare da dawowa ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Shikenan, tamu ta ƙare, mun shiga ƙangi da wahala ko? Na san abu ne mawuyaci mu iya tsira da rayuwarmu a wannan dajin. Bata kai ƙarshen magananta ba ya katse ta da cewa, kar ki faɗi haka. Jikina bai bani cewa rayuwarmu ce ta zo ƙarshe ba, illa wata ƙaddara da za ta afka mana na ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma za mu fita daga cikinta ba da daɗewa ba. Ta yaya kake tunanin za mu fita?
Mutuwa za ta ɗauke mu ne a lokacin da muke tsananin buƙatar junanmu. Na tabbata mutuwa ba za ta yi mana haka ba. Muna da sauran kyakkyawar rayuwa a nan gaba. Wannan shine abin da nake so ki rinka kawowa a cikin ranki ko da yaushe. Ya miƙe tsaye tare da dawowa ya kawo goron numfashi ya ce, to yanzu dai za ki iya zama a nan na je na ɗan dudduba mana ko akwai wata hanya da za mu bi. Ta girgiza kai tare da cewa a'a, sai dai mu tafi tare, ba zai yiwu na zauna a nan ba. Ya koma ya zauna tare da cewa to ki ƙara hutawa sai mu tafi. Sai bayan tsawon wani lokaci sannan suka miƙe suka ɗauki hanyar da suka ji ta fi kwanta musu a rai. Kawai suka bi ta ba tare da sanin ina za ta ɓulle da su ba. Suka yi ta tafiya ba ƙaƙƙautawa, tun suna sauri har suka fara gajiya suka koma tafiya a hankali kai. Ƙarshe ma sai da suka fara tafiyar kamar mai jan ƙafa. Abin takaicin kuma babu wata alama ta cewa za su fita daga cikin dajin. Babban magana. Maryama saboda tsananin gajiya ƙarshe zubewa ta sake yi a ƙasa, da ƙyar ta ce, Abbas na gaji. Abbas ka taimake ni, na gaji. Wallahi ba zan iya tafiyar nan ba. Ya tsaya kawai tare da riƙe ƙugu ya shafi gashin kansa tare da cewa, rayuwa kenan. Ya juya kamar zai fashe da matsanancin kuka, kwatsam dabara ta faɗo masa, ya lalubi aljihunsa don zaro wayarsa, sai dai ina, ya jefar da ita lokacin da suke ƙoƙarin guduwa a wurin 'yan fashin nan. Ba abin da ya saura a jikinsa sai jakar kuɗin nan da suka taho da ita wadda tana maƙale a hannunsa har yanzu. Ya jefa hannunsa cikin takaici ce, wannan wani irin bala'i ne. Ya faɗi haka sanda shi ma ya zauna nesa kaɗan da inda take. Banda kaiwa da komowan da numfashinsu ke yi a wurin, sai kuma su kukan tsuntsaye da ke tashi. Bayan shafe tsawon lokaci dole ta sa suka sake miƙewa suka ci gaba da tafiya domin ba su da wani zaɓi da ya wuce hakan. Cikin kuwa a gabansu a bas ɗin suka ji wani yanayi. Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, a can gida kuwa zaune suke a cikin falo sun zuba uban tagumi. Dukkaninsu sun zuba tagumin ne a inda kowa yake nazari. Idan ka cire Daddy da yake tsaye ƙafarsa bisa kujera ɗaya. Zahara kuwa hawaye ne kawai ke ta ƙara kwarara daga idanunta. Ba tare da ɗaya ya juyo ya dube su ba ya ce, wannan yaron yana nufin da gaskiya tafi kenan ko? Saboda shi tantirin mahaukaci ne, mu zai watsa wa ƙasa a ido. Ya kai ƙarshen maganar nasa yana mai kaɗa kai kawai. Sallamar Imran sai ta dawo da hankalinsu gare shi. A hankali ya ƙaraso cikin falon ya zauna, Daddy ya juyo ya dube shi tare da cewa ka dawo? Ba tare da ya jira amsarsa ba ya ce, baƙi na sun zo ko? Imran ya ce, ya sun zo, amma na ce musu ba za ka samu damar fitowa ba saboda wasu dalilai. Sun nemi na ba su ranar da za su dawo, amma ban ce musu ga rana ba, kawai dai na ce zan sanar da su ta waya. Good, ya yi kyau, Daddy ya faɗi haka tare da juyawa ya zauna ya ce, kira min lambar wannan mahaukacin yaron Abbas. Zai dawo gidan nan bisa zulumin da ya sa mutane a ciki. Kuma ba zan taɓa aminta akan abin da yake so ba, amma haƙiƙa ne ma sai ya fuskanci mummunan horo daga gare ni. Da sauri duk suka ɗago kai, ga dukkan alamu hakan ya yi musu daɗi matuƙa jin ya aminta zai bar shi ya dawo ɗin. Da sauri Imran ya zaro wayar sai nemi lambar Abbas tare da karawa a kunnensa. Ɗan lokaci kaɗan kuma fuskarsa ta sauya, ya kau da wayar tare da cewa wayarsa a kashe take, Daddy. Duk suka mai da kawunan su ƙasa cikin takaici, dama na san haka za ta iya faruwa.
Ya kashe wayoyinsa ne don kada mu neme shi, ya kyauta ma kansa. Dadi ya faɗi haka tare da miƙewa ya kama hanya. Imran ya ce, amma Dadi, ai za mu iya sanin inda ya tafi a gidan marayun nan, tunda a nan yarinyar take, sai mu bi shi inda ya tafi. Idan kai za ka iya yi, ka yi, amma ni ba zan ɓata lokacina da ƙafata akan wannan yaron da bai san darajar mu ba. Dadi ya faɗi haka sanda ya katse Imran ɗin. Imran ya ce, mu dai fatan mu ka aminta ya dawo gidan kawai. Mu duk inda yake za mu nemo shi. Ya wuce zuwa ɗakinsa ba tare da ya ba su amsa komai ba, tun daga nan ya bar su. Tsawon lokaci Imran ya miƙe tare da cewa, Momi, bari na tafi, sai Allah ya kai mu gobe. To Imran, Allah ya kai mu. Ya amsa ya taka yana mai bin su da kallo ya fice. Ɗaya bayan ɗaya kuma duk suka bar falon ba tare da annuri a fuskan kowanne daga cikinsu ba. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Imran ya zo gidan tare da Safiya, suka tafi kai tsaye zuwa gidan marayun da take Nasarawa. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka isa. Zaune take kamar yadda ta saba a ofishin nan nata da ke cikin gidan. Daidai sanda suka shigo waya take yi, hakan ya ba su dama suka tsaya har sai da ta gama, sannan ta dawo da hankalinta gare su ta ce, sannan ku da zuwa, bismillah, ga wurin zama ku zauna. Tun kafin su zauna din take ta bin Safiya da kallo tare da cewar, kamar na taɓa ganin ki a gidan nan da daɗewa. Safiya ta gyaɗa kai tare da cewa, ƙwarai kuwa, ƙanwar Abbas ce, mun taɓa zuwa da shi sau ɗaya sama da shekaru 3 kenan da suka wuce yanzu. To Allah dai ya sa lafiya, ta tambaya tana bin fuskokin nasu da kallo gami da yin kuma nazarin abin da ke kawo su. Imran ya gyara zama tare da cewa cikin hikimar zance ce, Abbas ne daga cewa zai je ya dawo har yanzu bai dawo ba, gashi wayoyinsa a kashe, kuma an tabbatar mana a jiya kai tsaye daga gida nan yayo, shine muka zo mu ji me yake faruwa. Cikin mamaki ta ce, eh, Maryama ya tafi kaiwa, amma nan Haɗeja ne, kuma ya kamata a ce ya dawo ai. Haɗeja kuma? A Haɗeja to a ina kenan? Ta ce, wai na ji dai an ce wata unguwa ne wai Malale, gida mai lamba 185. Amma da mamaki a ce har yanzu nan da Haɗeja bai dawo ba. Imran ce, garin Haɗeja, unguwar Malale, gida mai lamba 185 kike nufi? Ya yi wa Safiya nuni da su tafi can ɗin, sanda suka miƙe ne kuma ya ce, mun gode da wannan adres da kika bamu. Suka juya tare da ficewa. Shikenan, Allah ya taimaka. Ku biyo ni kuma ku ci gaba da kasancewa da ni don jin yadda za ta kasance a zafin so. Amma dai fata na Allah ya raba mu da irin wannan zafin so ɗin. Albarkan annabin rahama. Cikin tsananin mamaki da tashin hankali ta bi su da kallo har suka fice. Lokaci guda kuma ta cire farin gilashin da ke idonta tare da cewa, kun gode da adres ɗin da na baku kuma. Kenan Abbas bai sanar da kowa inda ya tafi ba? To me yake faruwa ne? Ta kai ƙarshen magananta tare da tambaya wacce ba ta da amsarta. Ta kaɗa kai da sauri ta jawo wayar ta lalubi lambar Maryama, amma ina, ita ma a kashe. Ta nemi lambar Abbas ɗin ma ta ji a kashe, ta sake gwadawa duk dai har ila yau a kashe. Lallai kuwa. Cikin sanyin jiki ta ajiye wayar tare da dafe kai ta faɗa kogin tunani. Imran da Safiya na fitowa ba tare da sun shiga motar ba, Imran ya ce, kin ji wai Haɗeja, ashe ma ba wani nisa ba ne. Don haka ki shirya maza yanzu nan mu bi bayansa. Kana ganin za mu same su kuwa? Kuma idan ma mun same shi, yaya za mu yi da shi idan ya ce ba zai taho ba? Ta tambaya sanda ta jingina da jikin motar. Da sauri Imran ya amsa da cewa, za mu lallashe shi kuma mu faɗa masa cewa Dadi ya amince da abin da yake so, idan kuma ya ƙi, ai da jami'an tsaro a wurin, za mu sa su kama shi da ƙarfin tsiya su dawo da shi, in ma ba a da shi ba a ɗaure shi a can. In bai taho don Allah ba zai taho don wuya ai. Yau ɗin nan za mu je.
Imran ya girgiza kai tare da cewa, gaskiya ba yau ba, sai dai gobe. Ina da wani aiki da zan yi yau ɗin nan, haka kuma na san ana jira na, amma ke ma ki je ki shirya da wuri, za mu tafi gobe da safe. Haka kuwa suka yi, ta shige motar, ya taka shi ma ya mayar da ita gida suka tafi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe tare suka fito a katuwar motar su ƙirar Toyota. Kamar yadda suka tsara, maimakon su tafi kai tsaye sai suka wuce zuwa ofishin 'yan sanda. Bayan shigar su ne Imran ya yi wa inspector bayani da kuma abin da suke so a yi musu, amma fa ya bijire ya ce ba zai yiwu ba. 'Yan sandan an tanade su ne don taimakon al'umma da kuma tabbatar da tsaro da kuma kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Wannan matsalar ku ce ta cikin gida, babu wani dalili da za mu ba ku wasu jami'ai ku tafi tare da su. A lafazin inspector ɗin kenan. Da ƙyar Imran ya samu ya shawo kan inspector, matsalar ce take nema tafi ƙarfin mu, shi yasa muke so mu sa ku a ciki, saboda ƙwarjinin ma'aikatan kawai zai sa dole ya biyo mu, kuma dole ne ya taho da mu. Muna buƙata mu tafi kamar da jami'ai uku. To shikenan. Imran ya kai ƙarshen maganar nasa ba tare da ya ce komai ba, ya zaro kuɗi masu yawa a aljihunsa ya ɗora su bisa teburin ya ce, ga kuma waɗannan. Ya ba wa inspector na ɗan toshe baki ya ce wannan a ɗanyi wasu ƙorafi da su. Ganin kuɗin ne ya sa fiskan inspector ta sake, ya fara wasu ‘yan dariya, zuwa can kuma ya saki murmushi tare da cewa, ai baka yi bayani da wuri ba ne. To da ka yi wannan bayani tun wuri, irin wannan bayani ai da ba za mu wahala ba. Ya ja kuɗin tare da makawa a aljihunsa ya ce, ai ba sai ka ce wani abu ba, ba da daɗewa ba ma za mu tafi yanzu. Amma su ma yaran sai fa an yi musu wani abu, ka san lamarin. Imran ya kau da kansa tare da cewa, ba damuwa inspector, wannan ai mai sauƙi ne. Da sauri ya kira yaransa biyu ya musu bayani kai tsaye kuma suka ɗunguma suka yi waje. Suna hawa motar kuma Imran ya tuka suka bi hanya gadan-gadan ba sauƙi. Kasancewar ƙwararre ne da ya saba tuƙi kuma ya saba bin hanyoyi da mota zuwa wurare daban, hakan bai ba su wani wahala ba. Musamman kuma da yake ba go-slow sosai, ko awa 1.5 ba su wuce ba suka isa cikin gari. Cikin la'akari da adres da kuma nazari da aka yi bayani da aka musu, ba tare da shan doguwar wahala ba suka fito daga cikin motar. Imran da kallon gidan da cewa, idan har adres ɗin da aka bamu daidai ne, to nan ne gidan. Ya juya ya dubi unguwar da kallo, dukkaninta unguwa ce wadda ba ta masu hannu da shuni ba. Amma kuma unguwan ba za a kira ta da na talakawa ba. Gine-ginen unguwar yana da tsari da kyau daidai gwargwado, kuma gidan da za su shiga ɗin ma ya bambanta ƙarara a kyawunsa da zubinsa, wadda ke nuni da rufin asirin masu gidan da suke da shi. Kai tsaye ba tare da wani neman iso ba suka faɗa gidan. A tafkeken ƙayataccen tsakar gidan ahalin gidan suke zaune ciki, har da mai gidan da kuma uwar gidan da kuma yaransu guda biyu ƙanana, sai kuma matashiyar budurwa da take zaune akan kujera riƙe da wani littafin Nobel tana karantawa. Sallamar da suka ji ne ta dawo da hankalinsu dukkansu. Da sauri mai gidan ya ce, a'a, lafiya dai? Me yasa kuka shigo mana gida haka? Za ku shigo gidan mutane kai tsaye ba neman izini. Imran ya taka tare da cewa, ka gafarce mu yallaɓai. Yanayi ne ya kawo haka. Ya jawo kujera tare da zama ba tare da an mai izini ba. Kwantar da hankalinku don Allah, ku nitsu, na ga duk kun ruɗe saboda kun gan mu tare da 'yan sanda ko? Idan kuka ba mu haɗin kai na abin da muka zo nema, za mu tafi ba tare da ran kowa ɓaci ba. Wani muka zo ɗauka.
Da sauri magidancin ya sake tambaya, wani kuma? Imran ya ce, a'a, kar ka tsorata mana, saboda ba saboda kai muka zo ba, kuma ba kai muka zo kamawa ba, kuma ba wannan budurwar ‘yar taka muka zo kama ba, ba waɗannan ƙananan yaran naka ba ko kuma matarka. Ya gyara zama tare da ɗorawa, na san ku ne ainihin mahaifin Maryama. Da sauri matar gidan ta ce, mu ne, lafiya? Imran ya ce, lafiya ƙalau. Kwanaki 2 kenan da tahowarsu zuwa nan, na san yanzu sun daɗe da isowa ko? Maryama ta taho nan, to ai mu ba mu san komai akan haka ba, kuma bata zo ba. Imran ya murmushi tare da cewa, kada ku yi tsammanin ‘yarku za mu kama, a'a, akwai wadda suka taho tare, kuma na san tare suka zo, shi muke so mu gana da shi na wasu ‘yan mintuna mu tafi mu bar ku da shi. Ya tambaya cikin hikima tare duk da suka girgiza kai da sauri. Matar ta ce, mun gaya muku iya gaskiyar mu, Maryama bata zo nan gidan ba, ba mu san da zuwan ku ba, bare ma mu ce za mu ɓoye su, kuma ga gidan nan za ku iya shiga ko ina ku duba. Jikin Imran ya sanyi sosai ya ce, kun tabbatar da abin da kuka faɗa ba su zo ba? Wallahi ba su zo gidan nan ba. Imran ya kaɗa kai domin ya yarda da abin da suka faɗa saboda babu alamun ƙarya a fuskokinsu. Cikin kwantar da murya ya ce, ku yi haƙuri, ba mu yi zaton haka abin yake ba. Ya miƙe tare da duban su Safiya ya ce, to yanzu mu tafi. Sanda suka miƙe ɗin ne kuma mai gidan ya ce, wai me yake faruwa ne? Abbas ba shi ne wadda Maryama take ta ƙi biyo mu saboda shi ba? Imran ya ce, to yanzu kuma sun zaɓi su rayu a inda babu wanda ya sani. Don haka sun haɗa kayansu, sun haɗa kai kuma sun gudu. Wayyo Allah soyayya. To fa, abin ya girma, sun gudu kuma kace. Dukkanin 'yan gidan suka tambaya da sauri kamar haɗin baki. Imran ya gyaɗa kai tare da cewa ƙwarai kuwa sun gudu, idan ba guduwa ba to ina suka je? Sun baro can kwanaki 2 kenan da suka wuce, kuma ba su zo nan ba har yanzu. Ko a ƙasa suka taho ya ce a ce sun iso nan. Ya taka ga inda su Safiya ke tsaye ce, mu tafi kawai, mun gode. Ya faɗi haka sanda ya waigo ya dubi 'yan gidan tare da juyawa ya fice. Tun kafin su ƙarisa jikin motar tasu, ta yi saurin cilla masa tambaya, yanzu shi kenan haka za mu koma ba tare da masaniya akan inda suke ba? To ya za mu yi? Komawa kawai za mu yi mana. Safiya ta ce, ni fa dama jikina bai bani cewa za mu same shi a nan ba. Na san sun yi matuƙar nisa da inda muke tafiya. Za su yi tafiya ba tare da duba hanya ba, tunda soyayya ta riga ta rufe musu idanuwansu ta kuma toshe musu kunnuwansu. Ba su ji ba su gani. Imran ya juya yadda ki saman motar tare da cewa, ban san sanda Abbas ya zama haka ba. Kai Allah wadaran irin wannan soyayya in haka take, Allah wadaran naka ya lalace. Abbas banza ne wallahi. Ba tare da jimawa ba kuma suka shige motar. Imran ya tayar da motar suka ɗau hanyar komawa. Ba tare da alamun nasara ba, ba su yi nasarar abin da suka fito nema ba. Cikin tsananin ƙarfin hali da ƙarfin rai da kuma juriya suke tafiyar ba tare da sun san inda suka nufa ba. Tafiya suke yi, tafiyar da ba ta da maraba da jan ƙafa, tsananin gajiya. Har yanzu dai a daji suke, kuma daji suke ta ƙara ratsawa. Haka kuma babu wata alama da ke nuna cewa za su fita daga cikin dajin, banda tsabagen yunwa, kisin ruwa, gajiya da ke damunsu. Gaba ɗaya sun rame, sun kanjame, sun canja, sun fita daga ainihin yadda suke saboda tsabar wahala da suke sha, kuma ba su san ta ba. Sukan tafi na tsawon lokaci sannan su tsaya su huta na ɗan lokaci, su kuma ɗora tafiyar. Sukan samu duk abin da suka ga zai iya zai ciwu su ci.
Sukan sha kuma ruwa da suka ci karo da shi ba tare da la'akari da kyansa ko lalacewarsa ba. Babban abin takaici shine ba su san ma inda suke ba, ba su san inda suka dosa ba, ba su san kuma ina za su je ba. Shin hanyar da suka kama ina za ta kai su? Lallai kuwa ana wani mahaukacin tafiya a nan. To fa, ga su kuma tun safe suke tafiya, ba su ci karo da wani mutum ba, ko da guda ɗaya, bare su tambaye shi ya ɗora su a hanya. A cikin kwanaki biyun da suka yi a dokar dajin nan dai, sai da ta kai magana ma gagaransu take yi, sai dai kawai su kalli juna wani lokaci zuwa lokaci. Misalin ƙarfe 3 na rana daidai lokacin da rana ta kwala ta yi haske gami da tsananin zafi mara misaltuwa, amma hakan suke ta keta daji iya iyawarsu. Babu komai a tare da su sai wannan jakar da suke riƙe da ita a hannun Abbas, ɗauke da maƙudan kuɗaɗe. Abbas na cikin tafiyar ne kawai sai kallon gefensa ya yi ya ga babu Maryama. Da hanzari ya waiga zuwa bayansa, can baya ya hango ta taron ƙofa tana ɗaga masa hannu alamar ya tsaya. Ta ya tsaya tare da dawowa da baya zuwa inda take ce, "Lafiya dai Maryama? Me ya faru? Me yake damunki?" Da ƙyar ta ɗago kai ta ce, "Abbas, ƙishin ruwa nake ji. Ina buƙatar ruwa, Abbas." Abbas ya yi saurin kau da kai tare da shafar gashin kansa, ya taka ƙafarsa. Ya bugi ƙasa da ƙafarsa tare da cewa "Shit," bakinsa ya furta hakan. Ya ɗan yi shiru kamar mai nazarin wani abu, ƙwayar idonsa suka zazzago zuwa ilahirin wurin. Ya dawo da kallonsa inda take ya ce, "Kin gane, to yanzu ki zauna a nan, bari na je na nemo miki inda ruwa yake a nan kusa, kin ji?" Daga kai kawai ta yi, "Kada ki je ko ina fa, ki jira ni a nan." Ta sake ɗaga masa kai a karo na biyu. A hankali kuma ya taka zuwa jikin wata bishiya. Ya wuce sai da ya tabbatar ta zauna, ya bi ta da kallo cikin tausayawa, ya saurin cire suit ɗin da ke jikinsa ya ɗora mata. Ya juya da ƙarfin gwiwansa da dukkanin ƙarfin halinsa da sauri ya nufi hanyar da suka nufa. Tafiyar 'yan mintuna ƙalilan ya yi yana shiga yana fita game da keta dajin tsakiyar manyan ƙananan bishiyu da manya. Ba tare da zato ba kawai sai ganin sai ya fito zuwa wani tafkekin fili. Fili ne mai yashi kaɗan da shi, kuma ƙaton kogi ne a gaba kaɗan wadda ya keta ruwa yake tafiya yana wucewa. Da sauri ya juya ba tare da ya tsaya ba ya je ƙaton kogin, duk da irin kishin ruwan da yake ji bai tsaya ya sha ba, ya nufi inda ya baro ta, a nan ɗin kuma ya tarar da ita. Suka taso suka taho tare, a bakin kogin suka tsugunna, suka sha sosai har sai da suka dawo hayyacinsu. Kusan tare suka ɗago, Maryama ta koma gefe guda ta zauna ta kawo goron numfashi. Wurin yana da daɗin zama saboda iska mai sanyi da ke kaɗawa, wadda hakan ya faru ne saboda kogin da ke wurin. Shi ma zaman ya koma ya cikin murmushi ya ce, "Yanzu dai kin dawo daidai ko?" Ta ce, "Kai dai bari, Allah dai ya yi da sauran kwana. Kwana na a nan gaba, ba don Allah ya sa mun sami ruwan nan da wuri ba, yadda nake jina da zan iya mutuwa." "Haba Maryama, ba za ki mutu ba," ya katse ta tare da ɗorawa da faɗin. "Wannan hali da muke ciki ɗaya yake daga lissafin ƙaddarar mu, wadda ba yadda za mu yi da ita, dole sai ya faru da mu. Amma mafi daɗi shine za mu wuce, kuma shi ma zai wuce ya zama labari." Suka kalli junansu, ya ɗaga kai tare da bin wurin da kallo ya ce, "Wahalar mu tana gab da zuwa ƙarshe, saboda ga dukkan alamu mutane na zuwa wannan wuri, kuma kogin nan ba za a rasa jirgin ruwa da ke zuwa ba, Sai dai ko idan ba yanzu yake aiki ba, don ga alamu a gaɓar kogin guma a gaba da shi, dole na san za a samu gari. To amma ta yaya za a yi mu tsallake shi, kuma yaushe? Ta saurin tambayarsa. Ya ce shi ne abin da ni ma ban sani ba, ya ba ta amsa yana mai kallon wurin kamar mai nazarin wurin. Sannan kuma ya ce, amma fa ki kwantar da hankalinki, Allah zai kawo mana yadda za mu. Ni kam hankalina a kwance yake muddin ina tare da kai, saboda na tabbatar ina tare da wadda zai zame mini mafifici mai sanyayawa a sanda zafi ya dame ni, ya zame mini bargo a sanda sanyi ke damuna, sannan ya zame mini lema a sanda ake ruwa, wanda zai iya kare ni duk rintsi, sannan ya tsaya mini a duk wani abin da ya dame ni. Haka zalika ya tsaya tare da ni komai wuya da tsanani. Ina alfahari da kai, ina matuƙar ƙaunarka. Murmushi ya tsare ya tashi a fuskokinsu tamkar ba su ne cikin masifa ba. Kamar daga sama suka ji an ce, dama ko muke nema. Aka buga musu wata uwar tsawa. Me kuke yi a nan? Cikin firgici suka ɗago kai game da bin fusatattun mutanen da suke kewaye da su da kallo. Babu alamar imani ko tausayi a tare da su ko kaɗan. Da sauri kuma suka miƙe game da ja da baya a tsorace. Yanzu aka fara, tunda ba ku fara nadama ba har yanzu. Lallai kuwa za ku kasance cikin mawuyacin hali. Wannan irin so Allah ya raba mu da shi. Ni bin Hamza ke muku barka da sauraro, ku kasance da ni don jin yadda labarin zafin so zai ƙare. Dama an ce wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Haka kuwa an ce son zuciya na tare da ɓacin zuciya. Cikin firgici da tsoro suka bi mutanen da kallo ɗaiɗai, sanda mai maganar ya ɗora da faɗin, me kuka zo yi a nan karo na biyu? Babu abin da bakinsu ya iya furtawa tsawon lokaci. Cikin tsawa mutumin ya sake tambayar su, me ya kawo ku? Tak Abbas ya tsaya tare da cewa kaddara ce ta kawo mu da tsautsayi. Mutumin ya kyalkyale da dariyar keta wadda duk sauran suka ɗauka. Tsawon lokaci suna dariyar tamkar ba za su daina ba, suka kuma kame suka tsaya. Ya haɗa rai ya ce, lallai kuwa tsautsayi ne ya kawo ku tunda kuka haɗu da mu, saboda haɗuwa da mu daidai yake da haɗuwa da mutuwa. Da sauri Abbas da Maryama suka kalli junansu cikin tsorata. Abbas ya ce, mu ba mu aikata muku wani laifi ba, saboda ba mu san nan wurin ku ba ne, amma dai a yanzu kam ku yi haƙuri, za mu tafi mu ba kore. Wa ya gaya maka nan wurinmu ne? Ai mu ba mu da takamaiman wuri guda ɗaya, ko da yaushe a tafi muke muna aikinmu. Mu buge sannan mu karɓe, idan ta kama sai mun kashe ma muna yi da sauri, yin hakan ba wani abu ba ne. Tulelen mutumin nan ya faɗi haka ne sanda ya matso gaba tare da takawa cikin jin isa da nuna gadara ya ce, kuna so ku tsira daga sharrin mu? Abu na farko shine ka gaggauta miƙo mana jakar da ke hannunka, don na tabbata kuɗi ne a ciki, wadda aƙalla ko ba komai za su kai miliyan 20. Domin ina jin ƙamshin kuɗi tsakanina da shi ko da ya kai mita 20. Abu na biyu kuma, ka ba mu aron wannan kyakkyawar budurwar taka da take tare da kai na minti 30 kaɗai ya ishe mu. Za mu gama mu baka ita kai tafiyarka da ita. Ya yi dariya sanda ya dubi sauran 'yan fashin 'yan uwansa, tare da ƙarisawa da shi kenan, da zaran ka mana wannan shi kenan za ka ci gaba da tafiya da budurwarka, ba wani abu. Fuskan Abbas ta ƙara canjawa cikin rawar murya ya ce, ya kamata ku tausaya mana, ku bar mu mu ji da halin da muke ciki don Allah. Cikin tsawa baƙin mutumin ya ce, ka cika umarnin da muka baka, abin da muke so shi za a yi, ko kuma ka mutu yanzu. Kuma fa ka sani ko ka mutu ba zai hana mu aiwatar da abin da za mu yi a kanta ba.
Daga baya kuma ita ma mu kashe ta, in kuma muka so ta zama namu don biyan buƙatar mu koyaushe, domin ga dukkan alamu wannan yarinya za a sha raɓa a jikinta. Idan ka ƙi, za ka zama marigayi yanzu. Kai idan banda abinka ma ka ga alamun imani a fuskokinmu ne? Cikin fusata Abbas ya ce, to wallahi dukkaninku kun yi kaɗan. Kun yi kaɗan ku taɓa waɗannan abubuwa biyu, wannan yarinya da kuma wannan jakan. Abbas ya yi nuni da jakar da kuma Maryama. Ogan ya bi shi da kallo ɗaya bayan ɗaya suka kama dariya ta ƙwace musu. Ya ce, to kun gan shi fa, wai mu yake gaya wa haka, shi ya zama jarumi lallai kuwa. Ya sake fashewa da dariya. Abbas kuwa cikin raɗa ya ce wa Maryama, kin taɓa tsintar kanki a cikin kogi? Maryama ta yi saurin girgiza kai alamar a'a. Ya ce, to maza ki shirya, yau za ki shiga. Ya mai da kansa gare su daidai lokacin ne kuma suka fara tahowa kansu. A hankali Abbas da Maryama suka fara ja da baya su kuma. Jin kaɗan cikin hanzari ya kama hannunta da ƙarfi suka fada cikin tafkeken kogin da ke bayansu ba tare da la'akari da zurfinsa da kuma girmansa ba. Mutumin da ke kan gaba ya ƙariso da gudu kamar zai kama su, haka bai samu ya kama su bai tsugunna bakin kogin tare da dukan ƙasa. Ce, ‘yan iska, shikenan sun gudu. Ya miƙe tare da bin su da kallo yanda suke gudu cikin kogin. Tuni sun yi nisa sosai. Cikin ƙaraji ya ce, tun da muka fito ba mu samu komai ba, ga nama muna gani amma ya kubuce. Wannan daga gani ya iya ruwa, ka bi shi ka je ka mutu ma a banza baka samu abin da kake so ba. Ya ja da baya cikin takaici, har yanzu idonsa na kansu. Tike yake da hannunta, kusan ma shi yake janta. Yana iyo yana tafiya da ita domin ba ta da wani yunkurin komai sai ruwa da take ta kan kamfata a cikinta. Ta ko'ina ruwa sha take yi. Kusan mintuna 15 suka ɗauka, fiye da 15, sannan suka isa gaɓar ƙarshe inda ya ja ta da ƙyar ya fita da ita gaɓar kogin. Yana kallon inda marasa tausayin mutanen nan suke tsaye, cikin daga murya ya ce, kuna mamaki ne? Ku taho mana, marasa kunyar ƙarya, kuna tsammanin ba mai ƙwatar mu ko? To Allah ya fitar da mu. Mafi girman kuskuren da mutum zai yi a duniya shine ya ce zai keta mutuncin wannan yarinya. Ya yi nuni da Maryama da ke kwance cikin wani yanayi na hali mutuwa ko rayuwa, tare da faɗin cewa abu ne mafi sauƙi na mai da abu ne mafi sauƙi kuma abu ne da ba zai yiwu ba, kamar da abin da ba zai yiwu ba ya zama zai yiwu. Sama-sama suke jiyo shi, dole ta sa zaratan barayin suka juya cikin takaici, domin ba yadda za su yi su ce za su bi bayan su, domin shiga ma keken kogi irin wannan daidai yake da faɗawa mutuwa. Shi ma Abbas ɗin ba ƙaramin ganganci yayi ba. Ganin sun tafi ne da sauri ya ƙarisa inda Maryama ke kwance, ya yi ta ƙoƙarin sa ta har sai da ta amayar da dukkanin ruwan da ke cikinta. Bayan tsawon lokaci kuma ta farfaɗo ta dawo hayyacinta, tana buɗe ido, sunansa ta fara kira, tana haɗa ido da shi ta yi saurin miƙewa tare da cewa, lafiyar mu ƙalau, kuma mun tsira daga hannunsu. Ya gyaɗa mata kai tare da cewar, Allah ya tsirar da mu daga sharrinsu, gani nan lafiya ta ƙalau. Ta kawo gauron numfashi kawai ta yi. Bayan 'yan mintuna kuwa ta fara miƙewa tare da cewa, to yanzu dai ka zo mu bar nan wurin, domin zama a nan yana da hatsari. Sai to za ki iya tafiya ne? Ta ɗaga kai da faɗin, sosai ma kuwa, musamman idan tafiyar za ta kasance da kai kuma tafiyan ceton rai. To mu tafi. Abbas ya faɗi haka tare da miƙewa suka sake jerawa suna tafiya. Tun bayan tafiyarsu da gida da ta wayi gari bata gansa ba, kuma ba ta tunanin cewa za ta sake ganinsa, shi ne ya sa ta shiga mawuyacin hali. Ina magana akan Zahara fa kenan.
Zahara sai da ta kai ta fara ramewa, domin kuwa da ƙyar take iya cin abinci. In ban da zunzurutun kuka da tunani da ya mata yawa, ba abin da take, musamman jin cewa Abba ya yarda idan ya dawo zai auri wacce yake so, shi kenan. Ko da ya dawo ma haka za ta haƙura da shi kenan. Ina za ta kai dogon burinta na kasancewa da shi matsayin mijinta? Wata irin rayuwa za ta yi idan har tana gani Abbas ya auri wata akan idonta? Tunanin da ya sa ta yanke shawarar ta haɗa kayanta ta koma ƙauye kenan, ta bar gidan domin ta samu sauƙin takaicin da zuciyar ta ke ciki. Ta kuma ƙauracewa zuri'ar gudun kada Abbas ɗin ya dawo ta ga abin da ba za ta iya jurewa. Don haka ta sanar da su cewa tana so za ta bar gidan ta koma gidansu na ainihi da zama. Abba da ke zaune bi ta da kallo ya ce, "Kina tsammanin Abbas ya tafi saboda ke ne? Ko kuma kina zaton ke kika ja hakan?" Ya girgiza kai da cewa, "Ya tafi ne saboda baya ganin girmanmu da darajarmu. Don haka kada ke ma ki biye masa, ki yi zaman ki har abada nan gidanku ne, kin ji?" Dole kawai ta ɗaga masa kai ba don taso ba, saboda yanzu zaman gidan daidai yake da zaman kurkuku a gare ta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ba tare da ta amsa ba, ta nufi hanyar ɗaki ta bar falon ɗin. Sai dai tashin ta ke da wuya tana haɗa ido da hoton Abbas ɗin da ke manne a jikin bango, ta tuno cewa a halin yanzu ya mata nisa. Nan take zuciyarta ta yi mummunan bugawa, lokaci guda kuwa numfashinta ya ɗauke ya sarƙe ta sulale ƙasa a wannan wurin. Duk suka yo kanta a firgice. Allah sarki, soyayya mai sa a mutu, soyayya mai sa kuka ba a shirya ba, soyayya mai sa babba ya koma yaro wajen kuka, soyayya mai sa ka zama bawan wadda kake so. Rayuwa kenan kai, soyayya shu'umi. Allah ka raba mu da irin wannan soyayya, Allah ka ƙara mana san annabi. To, kamar dai yadda ya kasance, ni ma zan bar ku a nan. Zuwa lokacin da likita zai duba Zahara ta dawo hayyacinta ta samu lafiya Fadimatu Zahara. Kafin nan za mu yi tattaki da ku zuwa inda Abbas da Maryama suke cikin jeji don ganin wata irin wainar ake toyawa. Kana ku ci gaba da kasancewa da ni don jin yaya lamarin soyayyar za ta kai ƙarshe. Insha Allahu a nan zan bar ku, ina mai baƙin cikin sanar da ku sai mun haɗu a ci gaba. Sai dai ni kaina ban san yaushe za mu haɗu a ci gaban ba, saboda wasu dalilai. Ina mai ba ku haƙuri da ku yi haƙuri ku yafe mu. Ni ma na yafe muku, fatan alkhairi, kuma ina fatan kuma za ku yafe min, sai Allah ya sake sada mu nan ba da daɗewa ba a ci gaba kuma ƙarashin labarin zafin su. Ku yi haƙuri, a halin yanzu Bin Hamza na cikin wani yanayi, wani hali mara daɗi. Saboda haka yana buƙatar addu'anku. Sai mun haɗu a ci gaba kuma ƙarashin zafin su don jin yadda za ta kasance tsakanin Abbas da Maryama da kuma Fadimatu Zahra'u. Shin kuma wace ce zai aura tsakaninsu? Ni Bin Hamza naku har kullum ke muku fatan alkhairi. Sai wata rana sai mun sadu